أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shirin da yake kawo muku magunguna da sake-saki da itatuwa da ganyayyaki, musamman ba don komai ba domin inganta wannan al'umma tamu da samun haɗin kanta, domin samun zaman lafiya da inganta zamantakewa na aure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Masu neman ƙarin bayani ko tambaya za a iya kiran mu ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 4 na rana agogon Najeriya da Kamaru da Chadi da Nijar. Muna muku fatan alkhairi yanayin yadda kuke mana addu'o'i da kuma jajircewa wajen bibiyan mu a wannan tasha tamu, da yadda mutane suke ta subscription ɗinta, suke comment kuma suke yaɗa wannan bidiyo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora kuma ya ci gaba da taimakon mu. Na zaɓi wannan lokaci ne na yi bayani musamman akan abin da ya shafi matsi na mata da ake yi da kuma abin da yake kawo dalilan matsin, da kuma yadda ya kamata a yi matsin, da kuma yadda ya kamata a dakata da matsin, da yanayin da ya kamata a yi da yanayin da bai kamata a yi ba. A baya, shekarun baya, akan ba mata ƙasa ko wasu itatuwa a daka su, ko wasu ababe dai masu nau'in ƙarfi a riƙa ba mata suna matsi da shi. Wani abu matuƙa ya haifar ma da mata illa ba ƙarama ba. To cikin ikon Allah dai da bincike da ake ta yi, manya-manyan malamai da masana kan harkar lafiya suka fara fito da wasu magunguna wanda aka fara amfani da su. To abin da nake so ku sani mata shine infection, ciwon sanyi, akwai na ciki akwai kuma na waje. Akwai na ciki akwai na waje. Idan mace bata nemi magani ba na cikin ya fito, to ko ta yi amfani da na waje to za a samu sauƙi na ɗan lokaci, amma kuma ana nan gidan jiya. Sanyi yana haifar ma da mace abubuwa kamar haka. Yana haifar mata da ƙaiƙayin gaba, da fitar da ƙuraje ƙanana, da fitar wani ruwa, wani lokaci ruwan mai kauri, wani lokaci mai sirri, wani lokaci ruwan yana wari. So da yawa wasu idan sanyi ya kama su sai kaga an samu matsala matuƙa da mazajensu. To wannan infection ɗin yana ba da gudunmuwa matuƙa. To mata sai suka ɗauki wata al'ada ko wata ɗabi'a ta yin matsi. Shi ko a wannan tasha tawa na ba da magungunan da ya kamata a yi matsi da kuma hayaƙi da kuma a zauna a ciki, amma sai na ba ku sharaɗi a kau da sanyi. Wannan matsin da wannan kau da kaza sai kun kau da na cikin jikinku. Na cikin jikinku bai fita ba, wannan matsin da za ku yi maimakon ya gyara ku to sai ya zama kuma aibu. To ƙoƙari ake a fitar da na ciki, infection na ciki, sannan kuma na baki-baki. Kamar abubuwa da suka shafi abin da ake matsi da su musamman a yanzu, musamman wa'anda na ɗan sani kuma na faɗa, Garin lalle a zauna a ciki, bagaruwa, ganyen sidir, magarya, zuma, miski da sauransu da ake haɗawa da wanda muka faɗa muku kuna matsi da shi. To yakan akwai lokacin da ya kamata 'yar uwa ki amfani da shi. Akwai kuma lokacin da bai kamata ki amfani da su ba. Domin a bakin sashen gaban mace akwai wasu ƙwayoyi wanda Allah ya halicce su a gurin. A nan suke a bakin al'auran mace. Wa'annan ƙwayoyi Allah ya aje su a gurin, suna yaƙi matuƙar gaske da duk wani baƙon abu da zai zo a wajensu. Wannan halattattu ne. Ai in ba don haka ba da mata kun samu matsala. Don akwai wanda za a ga ina lillahi ba sa sa pant kuma gabansu a buɗe. Ya kake nufi? Ya kake tunani? Dole a samu ƙura da ababe da suke. To wa'annan ƙwayoyi Allah ya aje su a gurin. Duk wani baƙo abu da zai zo gurin, wannan ƙwayoyi za su yaƙi wannan cutar. Kuna jin wannan? To idan ya zamanto kina yawan matsi ko kina yawan tsome ko kina yawan hayaƙi, to zai kashe wa'annan halittar da Allah ya a bakin abin nan ɗinki. Sai ki wayi gari kuma wajen dawo da su an sha wahala. To bari in koma magana ta baya. Infection shi yake sa mace ni'imarta ta ɗauke kwata-kwata da bushewar gaba, wanda idan ana kwanciya da ita zai zamanto tana jin zafi, ba magana wani nishaɗi a tattare da ita. To idan aka yi amfani da maganin sanyi na ciki wanda ake sha, ga yanan muna ta gaya muku kuma muna ta bayarwa, ana ta oda ana siya, kuma yanzu haka kuma ga wanda muke gaya muku ku siya kwana. So idan aka fitar da na ciki, ina baki garanti wallahi ko biki matsi ba, kika ci gaba da amfani da abubuwa masu gina jiki irin su kankana ɗin nan, irin su wane ne, wallahi ni'imar ki za ta dawo garau ko biki matsi ba. To amma idan aka kau da wannan infection ɗin na ciki, ni'ima ta sauko, to sai ya zamanto kuma gaba ya buɗe sanadiyar haihuwa ko sanadiyar wani abu, kamar yadda muka sha gaya muku, zama kan tiles, kwanciya ba pant, a kunna fanka, yawo ba takalmi, yawan ɗaukar kaya mara misali, yawan magana da ihu ai ta dariya, mace ta buɗe bakinta wanda suke waje za su wuce suna jin dariyarta, da yawan magana da ɗaga haƙarƙari. Akwai abubuwan da suke motsi a jikinki. To idan ya zamanto an kau da wannan, to sai ai musabbabin shi buɗewar gaba ɗin, to za ku iya amfani da matsi, shi ma kuma ya zamanto kuna kamewa, to kun bar shi kenan, ba a da buƙata a ci gaba da shi. Don dole ne mu ja muku kunne ku san da wannan. Cikin 100, kashi 100 mata, kashi 80 suna aiwatar da maganin matsi ba tare da sun kau da infection a jikinsu ba. Sai ya zamanto an yi matsi, baki gefe-gefen ya kame amma ciki shirme, ba ni'ima, ba komai, ba za ki ji komai ba, gashi kina matsi. To waɗannan matakai su ya kamata ku bi, kamar yadda kuka ji na faɗa muku. Mataki-mataki ne. Matakin farko, idan kika ji baki da sha'awa, baki da ni'ima, bushewar gaba, ƙaiƙayin gaba, to wajibinki ne ki je ki samu maganin sanyi ki sha, wanda wannan infection ɗin zai zazzage gaba ɗaya. Za ka ga wasu da yawa suna ga sanyin ga infection, amma za ka ga gabansu ba sa buƙatar matsi. To ana fitar da wannan, wallahi ina baku garanti ba ma sai kun sha maganin ni'ima ba, wallahi ni'imar za ta sauko da kanta, saboda an kau da abin da mani'in da yake hanawa an kau da shi. Wannan shine babban matsala da kuma ƙarin bayani da muke so mu yi muku akan maganar matsi. Don matsi yana da matsala idan ba a bi a hankali ba.
Da fatan Allah Ubangiji ya shirya da mu, ya ba mu lafiya, ya warkar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.